Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau, wannan hanyar da muka muku bayani insha Allahu za mu kawo muku ita a bidiyonmu na gaba. To ta samu. Yadda za ka hana matarka ko budurwarka ko abokinka ko ƙanwarka kira da wayarka idan tana hannunsu ko kuma akasin haka ka ajiye ka sa caji ne. So wannan hanyar za mu nuna muku ita ne. Misali, a baya mun yi muku bayani yadda za ku hana ne a iya layin Airtel. So wannan hanyar kuma kowane layi daga Airtel ɗin, MTN, Etisalat, Glo, duka za ka hana su kira ta wannan hanyar, kuma ba za su gane wai wani alamar security ne aka sa ko wani abu haka, saboda babu wani alamar a cire security ko kuma wannan. Kawai daga ka danna kira zai nuna ma direct kiran ma ba zai tafi ba, kamar yadda muka nuna muku na layin Airtel. Idan kana so ka ga yadda ake yi da kuma yadda za ka seta a tsanake, so ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wannan hanyar application ne. Application ɗin kuma babu shi a Play Store, saboda haka duk wanda yake buƙatar ɗauko wannan application ɗin ya je wajen comment na farko ko kuma description na wannan bidiyon da muke yi muku bayani a kan shi, ya danna link ɗin application ɗin ya ɗauko shi, sannan ya fara amfani da shi. Mun gode. Bayan ka danna kan link ɗin ka ɗauko application ɗin, za ku gan shi ya bayyana. Wannan ita ce fuskar application ɗin, gashi nan an rubuta mai Dear Locker. Wannan shine application ɗin. Bayan ka ɗauko shi kenan, sai ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi, sai ka jira zai kawo ka fuskar application ɗin ta farko. A lokacin da za ka yi amfani da application ɗin, ba ruwanka da buɗe data, normal za ka yi amfani da application ɗin. Sai ka zo nan inda aka rubuta setting, sai ka danna akai. Bayan ka danna inda aka rubuta settings, sai ka zo nan inda misali ga bayanai nan sun bamu a nan. Nan sun ce mana protect, nan kuma sun ce mana on protect. So za ka bashi a haka sai ka gama seti, sannan za ka danna su kawo ma ainihin password wanda za ka buɗe application ɗin da shi. A nan za ku ga sun ce mana enable, so za mu bar shi a nan enable. Sai nan show text password notification when you lock, sai mu bar shi ba a haka, alamar good ɗin can kenan. Sai nan inda aka sa mana lock code, sai mu bar shi a 0. Za mu iya barin shi a 0 ɗin, za mu iya canjawa kuma. So a nan sun ce mana unlock code, yadda za mu buɗe wannan code ɗin namu idan ya shiga. Za mu iya barin shi a 1, za kuma mu iya sa wasu lambobin. So mu amma yanzu za mu bar shi a 1 ɗin saboda bidiyon namu kar ya nauyi sosai. Sai a nan sun ce mana 3 minute unlock code. A lokacin da muka yi kira, misali bayan minti 2 ko minti 3, muna so shine zai shiga security ko kuma akasin haka, za mu iya gogewa. Yanzu misali sai mu bar shi a 0 kenan. So a nan sun ce mana one call unlock code. Idan mun yi kira ɗaya shine wannan unlock code ɗinmu, za mu iya barin shi misali a haka, za mu iya sa shi a 1 kenan shi ma. Bayan mun sa shi a 1, so yanzu abin da za mu yi a taƙaice a nan inda aka rubuta default, sai mu zo mu danna akan nan. Bayan mun danna, sun ce mana English, Arabic, za mu iya canja yare kenan. Sai nan send use analysis ɗin app ɗin, za mu iya barin shi a wannan alamar good ɗin. Sai mu dawo zuwa can sama, ga inda aka rubuta protect kamar yadda muka muku bayani a baya, ga kuma inda aka sa on protect. Yanzu wannan alamar ɗigo ɗin yana on protect, sai mu dawo da shi protect. A nan sun ce mana protection password, a nan sun ce mana show password, sai mu danna akai. Wannan shine password ɗin da za mu buɗe app ɗin da shi. Sai mu danna yanzu mu canja, misali za mu iya sa 3452, sai mu fita misali a haka a hankali. Bayan mun fita mun koma baya, ga inda aka rubuta Device Locker, sai mu danna akan shi. Kun ga yanzu alamar app ɗin yana buɗe kenan. Sai mu danna akan nan wannan alamar wannan, sai mu danna ta kamar haka. Bayan mun danna ta, kawai shikenan ta riga ta shiga security. Bayan ta shiga security yanzu, so yanzu muka zo muka danna wajen kiran mu misali kamar haka. Da farko kun ga ya ce mana dear locker, dear locker. Babu yadda za a yi wani kira ya tafi a lokacin da duk kake so ka yi kira, babu yadda za a yi ya tafi. Kuma bayan ka yi kiran ma, babu wani alamar minti 1 ko wani zero da zai shiga ko minti 1 misali in bayan ka yi kiran ya shiga security. So babu wannan hanyar, ba mu saita ta ba. Ba Akwai ta dai a cikin application ɗin, zaka iya sa duk adadin mintin da kake so. So wannan hanyar ita zaka bi ka hana budurwarka ko matarka ko ƙanwarka ko abokinka kira da wayarka ta hanyar app a kowane layi. Yanzu kuma idan kana so kai kiran, zaka cire, sai ka danna akan dialer ɗin kiranka. So za ku ga mun yi amfani da wani, sai mu danna wani, sai mu danna alamar kira. Bayan mun danna alamar kira, a nan sun ce mana "Enter the unlock password", sai mu danna a kai nan. Akwai password ɗin da muka sa a baya, shine 3452. So gashi nan ya bayyana a nan, sai mu danna akan unlock ɗin nan, sai mu yi clicking akai. Bayan mun yi clicking akan, kun ga a nan ya ce mana "Dear unlock". So wannan alamar ɗigo ɗin ya dawo nan. In yana nan, so shine ya shiga security. Idan kuma yana nan, so ya riga ya fita. Amma yanzu ka fita ga baki ɗaya misali, sai ka zo ka ƙara yin kira kamar haka. Wannan lambar za mu kira ta. Yanzu kun ga ba security a kai, sai mu kira wannan lamba yanzu misali kamar haka. Kun ga kiran mu ya riga ya tafi. So gashi nan yanzu wannan kira dai ya riga ya tafi, sai mu clicking mu katse kenan yanzu misali. Bayan mun yi clicking mun katse shi, so za ku ga mun ce bayan minti 1 idan kai kira za ta fita, zai shiga security. Kana yin kira zai shiga security shi wannan application ɗin. Sai mu zo yanzu mu danna akan nan. Kun ga minti ɗayan bai cika ba. So amma minti ɗayan yana cika, babu wanda ya isa ya kira da wayarka ko wane ne shi, sai idan ka cire mai wannan security. Kuma wannan security zaka iya sa duk lambobin da kake so a can yadda muka muku bayani a baya. Ba dole sai lamba ɗaya zaka yi amfani da ita ba, zaka iya sa lambobi fiye da 10 ma ko fiye da 5, abin da dai ya sawwaƙa yadda zaka yi saurin cirewa. So wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, za ku ga alamar liking, ku danna mana ita, ku danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.